A cikin kuma wannan tasha tamu mai albarka. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau ma na zo muku da ci gaba, ko kuma in ce ci gaban abubuwan da muka fara akan abubuwa wanda suka shafi Sayyida Zainab salamullahi alaiha, ita karan kanta da ma sauran abubuwan da suka shafi rayuwarta. Insha Allah yau za mu yi duba ne akan laƙubanta da kuma 'yan uwanta. Sayyida Zainab salamullahi alaiha tana da laƙabi da dama, saboda wasu masana ma sun kawo, ko kuma in ce sun jero laƙubanta kusan guda 50 waɗanda ake kiranta da su. Sannan kuma wasu laƙabin nata ana kiranta da su saboda girman sha'aninta da kuma shahararta. Amma daga cikin laƙabinta akwai waɗanda suka fi shahara. Waɗanda suka fi shahara shine akwai Ummul Masa'ib, akwai Siddiqatul Sugra, akwai Aqilatu Bani Hashim, akwai Ummul Masa'ib, akwai Siddiqatul Sugra, akwai Ka'abatul Razaya, sannan akwai Alkamila, sannan kuma akwai Alfadila. Sannan kuma akwai a cikin daga dangane da sha'anin 'yan uwantakanta, akwai 'yan uwanta wanda suke uwa ɗaya sannan kuma uba ɗaya da su. Sayyida Zainab salamullahi alaiha tana da 'yan uwa da dama. Akwai wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da su, sannan kuma akwai wanda uba kawai suka haɗa da su. Masana sun yi saɓani akan yawan 'ya'yan Imam Ali, amma dai an ce suna nan ne a tsakanin 25 zuwa 33 a ruwayoyi daban-daban. Wasu masana kuma sun ce 'ya'yan Imam Ali alaihi salam su 36 ne, 18 daga cikinsu maza ne, 18 kuma daga cikinsu mata ne. Insha Allah zan dakata a nan. Kar ku manta ku biyo ni a zama na gaba domin jin me nake tafe da shi daga cikin rayuwar Sayyida Zainab salamullahi alaiha. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shirye na da ma wasu sauran shirye-shiryen da muke gabatarwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.